'Yan uwana mata, kuna tare da Babangida S Naira, likitan mata. Ga wata mallaka mai suna Bani Akawun Ɗinki. Ita Bani Akawun Ɗinki, zan muku bayani ɗaya bayan ɗaya. Bani Akawun Ɗinki, abun da ya samu ga samu ta suna haka, kun san kowane abu muna duba aikin shi ne mu kuma sa mishi suna daidai da aikin shi. Wannan mallaka mai suna Bani Akawun Ɗinki, wato an yi ittifaƙi da cewa namiji ko bai da kuɗi cash, dole in dai akwai su a akawun, to sai ya karɓi akawun ya tsunduma miki. In dai kika yi amfani da wannan mallaka yanda aka ce, saboda sharaɗinta guda uku ne. Zan iya faɗa muku ɗai a nan, ɗai kuma sai zan muku bayani da kaina. Sharaɗin ɗaya shine idan kika sha ta, za ki tsaya a waje ko a falo, ɗakin da ake kwanciya, sai namiji ya riga ki shiga shi. Zai riga ki shiga sannan ki shiga bayan shi. Wannan ita kuma ita ce Hatsabibiyar Jigida. Hatsabibiyar Jigida 2022, domin waccan wacce kuka sani 2019 fara ce, sai muka sauya ta muka yi wannan kalar, saboda kun san ainihin jigida ce ake haɗawa ta magani, sai malamai su ba da turaren da aka yi addu'o'i sai a saka mata. To wannan an riga an haɗa ta, ɗaurawa mace kawai za ta yi. Wato wannan Hatsabibiyar Jigida, matuƙar namiji ya ji kaɗawarta ko ya taɓa ta, to jikin shi zai sanyi, duk abin da yake so zai miki. Saboda wannan jigida gaskiya tana da tasiri, tana da amfani har a wurin 'yan mata, don tana sa mallaka kwarjini da jan hankali. Ga kuma wannan kwallin mai suna Gaisul Hubbi. Shi Gaisul Hubbi wato kwalli ne na mu'amala, kwallin mallaka da farin jini domin maza da mata. Shi matuƙar ka haɗa ido da mutum, to ka gama da matsalar shi. Ko aljani ka haɗa ido da shi, sai jikin shi ya sanyaya, balantana bil adama irin ka. Sannan ga Tauraron Zamani, shi kuma maganin da ke dushe tauraruwar wasu, taka ta hau saman su, za ka saka turaren da kake so, laƙani ne na malamai. Wannan laƙanin ko bayan ka biya ni dole sai ka mun addu'a, domin wannan gaskiya duk kuɗin da za ka ban ba za ka biya ni kuɗin Tauraron Zamani ba, sai an gwada.